Ɗaura wa jakin sirri.
Dakata. Nan ba majalisar ku ba ne na shashashu da suke tunzura ka kaje kana shashanci kai ran yanda ranka yake so.
Eh, mafarki nake na fita wata kilisa.
Wannan kai kuma ta shafa.
Shi kuma bikili na za a ɗaura masa sirri, to sai nace wannan ɗan kawula ba da shi zai fita ba.
Wannan kai ta shafa.
To.
Ba wannan ba tukunna.
Da.
Inna ce ta zo min da wani magana. Wai Abulo za ta dawo gidan nan? Abulo za ta dawo gidan nan?
Wannan faɗi da kyau ki ƙara da faɗi da ƙarfi ki ƙara da ihu. Abulo za ta dawo wannan gida kuma za ta zo ta zauna iya gwargwadon rai da mutuwa har lokacin auren Abulo.
Mai gida.
Na'am.
Gaskiya ni fa ba za a kawo min yarinyar da idan ta ya buɗe take hurɗa da karuwai ba a kawo min ita cikin gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maganan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa.
Ya kike faɗar wannan darura ce maganar da kike. Ai ko bari ki jin gaya miki. A Binta. Abulo za ta zo gidan nan ta zauna domin gidanta ne, gidan wanta ne wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da ita. Tunda kike a duniyar nan kin taɓa ji an rabu da ƙanwa? Sai dai a rabu da mace. Za a rabu da mace a sake ta ta tafi gidansu.
Kana nufin za ka sake ni akan Abulo?
A guje, a guje.
A guje?
A guje zan sake ki na zauna da ƴar uwata na auro wata mace ta zo gidan nan ta riƙe mana Abulo ƙanwata, ina gaya miki.
To ka tabbatar cewa idan za ta zo cikin gidan nan ta zauna, sai wanda ka je ka ɗebo kara ka ƙyasta mai wuta a cikin gidan nan ya kama ga baki ɗaya. Ni da ba zan zauna da ita ba, Allah ya gani wallahi.
Za ku ki danna gidan tsoho wuta. Domin zan sake ki ki tafi gidanku, sai dai ki je can ki danna wa gidanku wuta. Za kuma ki tsinci kanki a cikin matan da ake saki su koma gidansu su zauna.
Haka kace?
Na gaya miki wannan. Na gaya miki. Ina bacci na mai shegen daɗi kin zo haka kurin kin zo kin tashe ni.
Bismillah, ka kawo ta. Ka kawo ta cikin gidan nan, ka kawo ta.
To shi ke.
Allah ya kawo ta. Akan ita da ake zage min mahaifina ko? Allah ya kawo ta.
Amin. Ina gaya miki ne. Ke biki isa ki ce za ki hana na zama da 'yar uwata ba. Abulo kamar ta zo gidan nan ta zauna.
Mu zuba mu gani.
Ehe, ina dai gaya miki.
Shikenan, ba ka ce za ka kawo ta ba ko? To ni zan nuna ma ni na fi ta, na fi ka.
Na gaya miki. To shi ke.
Ka kawo ta.
Dan halaka fasa ni da ke, mu zuba mu gani.
Shikenan. Shikenan.
Na ce da ke mu zuba.
Ana ma za mu zuba.
Ai, na ce da ke mu zuba.
Wallahi za mu zuba, za mu zuba.
Har ki wata magana.
Inda yarinyar nan za ta zo gidan nan ba kwanciyar hankali, na rantse da girman Allah. Na dai gaya maka.
To shi ke.
Eh.
Au, kike ƙara faɗa ko?
Aha.
Abulo kamar ta zo gidan nan ta zauna, ina gaya miki.
Mu zuba. Audu. Kai Audu, wallahi tallahi kai kaɗan. Ni ce ina ce zan zauna da Abula.
Eh.
Ta zo ta zauna tana zazzage min iskancin da ta kwaso a wajen yawon bariki da 'yan iska ko?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
To na rantse da kabarin tsoho na idan zan zauna da ita a gidan na Allah ya tsine min albarka. Kan kace na ko? Na gaya ma, na rantse da girman Allah, na gaya maka. Eh.
To ni da ke ɗan halakka fasa, Allah ya tsine wanda ya fasa.
Aha, aha.
Na gaya miki dai, ina gaya miki.
Aha. Eh din.
Har kike wata tsiwar banza.
Aha. Mu zuba mu gani, shege ka fasa. Mu zuba, mu zuba. Hayya ratatata in ji mai mata tara. Da ni kake zaka dawo gidan.